Ina mai jan hankali na dangane da wasu abubuwa da ake tattauna su a waɗannan lokuta, dangane da abin da ya shafi wani taro da ake shirin yi, wanda ɗazu na zo na tarar da mai firi kuɗuba yana yi, yana jawabi a kansa. Shine batu na Qur'ani Festival da ake shirin yi a wannan ƙasa, wanda dukkanin wanda ya kwana ya tashi a wannan ƙasa ya san yanayi da koyo da koyarwa, musamman ma na Alkur'ani, ya tsinci kansa a ciki. Makarantu na allo, makarantu na tsangaya suna cikin halin ƙaƙa na kayi. Kusan da dama za ka ga cewa makarantun da ake da su na tsangaya ba su da wani permanent site nasu da suke zaune a ciki. Za ka tara a wasu guraren su zaurukan mutane da sorayen mutane su ne wajen kwana almajirai da suke yin karatu. Amma ka samu tsari da ake da shi na zamani na boarding, wacce za a zamanto ɗalibi yana da makwancinsa, yana da gadonsa, yana da katifarsa, yana da ingantaccen ban ɗakin da zai biya buƙatarsa, za ka samu makarantun allo, makarantun tsangayu ba su da wannan tsari. To matsaloli ne wanda suke masu yawan gaske, wanda suka dabaibaye harkar koyar da Alkur'ani a wannan ƙasa tamu. In kada ko malaman karan kansu masu koyarwa suna cikin halin ƙaƙa na kayi. Shi yasa so da dama za ka ga wasu malaman da ba su da tsari sukan mai da almajiran a matsayin saniyar tatsa daga gare su suke karɓa. Akwai makarantun da ake zargin cewa shi malamin sai da ya tura ɗaliban su yi bara abin da suka samu kuma ya dinga karɓa daga wajensu. Akwai wasu daga cikin malamai da ake musu wannan zargin. So wannan yanayin da haka ta tsangaya ta tsinci kanta a ciki, a kuma daidai wannan lokaci a ɗauko wani tsari wai na a tattara mahaddata Alƙur'ani su zo su wani zama na yini ɗaya ko yini biyu ko yini uku, su yi tattaki daga nan har zuwa garin Abuja, kuma a tashi a watse ba tare da wani abu ba. Wannan babu shakka idan an yi hangen nesa za a ga cewa ba shi ne buƙatar al'ummar musulmi a wannan yanayin ba, musamman ma halin tsangayu da muka ambata ɗazu, cewa da za a yi la'akari a kuma yi lura a fifita maslaha da take dawwamammiya akan maslaha wacce take ta rana guda da za a yi a cinye a tashi ba tare da wani amfani ba. Dukkanin wanda ya kwana ya tashi yana bin harkoki na tarurruka da ake yi, hatta communique da ake na bayan taro, jawabi na bayan taro da ake fitowa a ƙasar mu, an saba cewa ba a zartar da shi. A mataki na jami'o'i akan yi tarurruka, conference manya-manya, amma a zo a fitar da wasu nasihohi da wasu shawarwari da ake da su, amma ƙarshe har shekara ta zagayo ba za ka ga an ɗauki abu guda ɗaya an tabbatar da shi an zartar da shi ba. Na kuma ga wani taro wanda za a ce an tara mahaddata? Shi yasa muke ba da shawara ga iyayenmu malamai da kuma shi kansa wanda ake cewa shi ya ɗauki wannan taro, wato mai girma a shugaban kamfani na NNPC na wannan ƙasa tamu, Mele Kyari. Ko da niyyarsa kyakkyawa ce na yin wannan taro, ta matsayinsa na wanda yake jinginuwa zuwa ga almajiri, wanda yake jinginuwa zuwa ga ya fito daga gidan almajirai, gidan mahaddata, to ba hanyar taro na rana ɗaya na Qur'an Festival shine abin da ya kamata ya yi ba. Dukiyar da za a kashe, biliyoyin da za a kashe na wannan rana, muna ba da shawara cewa a kalli matsalolin tsangayu a yi amfani da shi. A zaɓi manya-manyan tsangayu da ake da su, a yi musu gini na zamani, ya zamanto akwai ɗakunan karatu, ya zamanto akwai ɗakunan kwana, akwai banɗakuna, waɗanda babu shakka sai sun fi amfanarwa sama da a zo a yi taro na rana ɗaya mai kama da taron shan shayi. Domin ko idan yau ka zo ka samar da manyan tsangayu, kai musu standard gini na zamani, aka fitar da ajujuwa da teburan zama, aka samar da ɗakuna na kwamfuta wanda ɗalibi zai karanci Ƙur'ani sannan kuma zai hau kan kwamfuta a koya masa, sai zamanto wannan abu ne da zaka ce har alƙiyama ta zo ana amfana da shi. Maimakon a ce rana ɗaya ne kawai wanda yake mahaddacin Ƙur'ani ya zo an yi taro, an ba shi kuɗin mota, an ba shi kuɗin guzuri, shi kenan ya da ya cinye. Babu shakka wannan bai zamto mai amfani ba. Shi Yasa muna kira zuwa gare su cewa iyayenmu ne su, malamanmu ne su, shugabanninmu ne su, cewa su zauna da shi Mele Kyari, su gaya masa abin da zai zamanto ya fi amfani sama da wannan, su gaya masa abin da al'ummar musulmi za su fi ribatarsa sama da a zo a yi wannan taro. Dukiyar da za a kashe na biliyoyin kuɗi, kowace jiha cikin jihohinmu a kalli manya-manyan tsangayu, a yi musu gini na zamani, a yi musu ɗakunan kwana, a yi musu guraren karatu, a samar musu da tsari na zamani wanda za su amfana. Sai zamanto wannan aiki ne da shi ma idan ya yi zamanto sadakatin jariya ne, wato har ya koma zuwa ga Allah subhanahu wataala dan yana kaiwa gare shi. Wannan shi ne kiran da muke zuwa ga 'yan uwa, shugabanninmu, iyayenmu, malamanmu dangane da wannan abu da ya taso. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya ba su ikon karɓa, ya kuma haska musu abin da yake shine daidai, ya riƙo da hannayensu zuwa ga abin da yake so ya kuma yadda da shi. Wannan ƙasa ta mu, Allah subhanahu wataala ya ba mu lafiya da zama lafiya. Allah subhanahu wataala ya shirye shugabanninmu. Allah subhanahu wataala ya riƙo da hannayensu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.